Ka gaya mu ɗan fim ɗaya tak mai addini.
Mu ba mu kalubalantan 'yan wasan drama ko Kannywood ko Kanikat ko Kanikat, ba ma kalubalantan ku, ba ma yin haka. A cikinku akwai mutanen kirki ƙwarai da gaske, masu addini, masu imani, masu taimakawa addini. Haka Allah ya kaddara muku sana'a ce.
To, Ustaz Babagana Kyari ɗan asalin jihar Yobe ya kawo wata magana wadda kai tsaye ta yi hannun riga da maganar Sheikh Idris Bauchi, musamman inda Sheikh Idris ɗin yake cewa babu ko mutum ɗaya mai addini a kaf ilahirin masana'antar Kannywood. Idan za ku tunawa, wannan magana da Sheikh Idris ya yi akan 'yan Kannywood a lokacin da ya yi ta, magana ta yamutsa hazo sosai, domin kuwa wasu 'yan Kannywood ɗin ma har saƙon zagi suka aika wa malamin. Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi za mu iya cewa wani malami ne da a yanzu yake tashi, domin kuwa shi ya kasance malami ne na Izala wanda ya ragargaji 'yan ɗariƙu kamar 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da sauransu. Har ma a lokacin ya yi wata magana da ta fusata su wadda yake cewa gara kashi da maulidi. Sannan shi kuma Sheikh Idris da gargazar tasa ba ta tsaya iyakan 'yan ɗariƙu ba, domin kuwa hatta 'yan Izala da suke kan fahimta ɗaya da shi su ma bai ƙyale su ba, kamar yadda babu irin ragargazar da bai yi ba akan Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami. To idan za mu dawo batun 'yan Kannywood kuma da malamin ya yi musu wankin babban bargo, inda yake cewa kaf babu mai addini a cikinsu. An samu wani babban malami wato Ustaz Babagana Kyari ɗan asalin jihar Yobe wanda kai tsaye ya kawo magana da ta ƙaryata waccan magana ta Sheikh Idris. Sheikh Babagana a fahimtarsa ya ce a cikin 'yan Kannywood akwai mutanen kirki ƙwarai da gaske, masu riƙo da addini, masu imani, kuma masu taimakawa addinin. Akwai fina-finai da dama na Kannywood da suka gyara matsalolin aure. To tabbas ta nan za a iya cewa 'yan fim sun taimaki addini. Akwai fim ɗin ma da ya warware wata matsala ta rabon gado. Shi ma za a iya cewa 'yan fim sun taimaki addini ta wannan ɓangaren. Sannan kuma akwai mutane da dama da suka musulunta ta sanadiyar fina-finan Hausa. Ko a kwanakin baya ma wasu sun zo sun musulunta a gurin jarumi Lawan Ahmad, kuma sun yi sha'awar addinin musuluncin ne a sanadiyar kallon shirin Izzar So. Ma'ana dai ta nan ma 'yan fim sun taimaki addini. Kafin mu ɗora akan labarin, bari ku ga lokacin da wani Kirista ya karɓi addinin Musulunci a dalilin kallon shirin Izzar So.
Anything that about this life.
Sannan kuma a lokacin da Sheikh Idris ya ce babu ko mutum ɗaya mai addini a masana'antar Kannywood, Adam A. Zango ya yi martani inda ya ce akwai Kiristoci da dama da suka musulunta a sanadin kallon fina-finansa, wanda hakan ya ƙara tabbatar da cewa 'yan fim suna taimakon addini. Ga kuma daidai gurin da A. Zango ya faɗi wannan magana.
Akan shiri na mai suna Ahlul Kitabi, akalla mutane kusan 5 in ba su baka ba sun karɓa addinin musulunci. To yanzu sai a ce wannan addinin musulunci da suka karɓa saboda sun kalli fim ɗina, shi ma ba a buƙatar musuluncinsu? Kaga ba zai yiwu ba.
Ustaz Babagana Kyari a lokacin da yake bayaninsa na cewa 'yan fim masu addini ne kuma masu imani ne, a ƙarshen bayaninsa ya yi kira ga 'yan fim ɗin akan su gyara duk wata matsala da bata dace ba domin su tsaftace sana'arsu. To wataƙila dai shi Ustaz Babagana ya yi amfani da wannan ayar ne ta cikin Alƙur'ani wadda Allah yake cewa ud'u ila sabili rabbikum bil hikmati wal mau'izatil hasana, wato ku yi kira zuwa ga hanyar Ubangijinku a cikin hikima da kuma wa'azi kyakkyawa. Wasu malaman suna yawan fuskantar matsala saboda rashin amfani da wannan aya, wasu ma akan dake su, inda wasu ma har akan kashe su a dalilin yin wa'azi kai tsaye ba a cikin hikima ba, sannan ba a cikin kyawawan kalamai ba. To yanzu kuma bari mu ɗan dawo muku da bayanin Sheikh Idris wanda ya yi a wancan lokacin cewa babu ko mutum ɗaya mai addini a kaf ilahirin masana'antar Kannywood. Daga bisani kuma za ku ji martanin Ustaz Babagana Kyari wanda kai tsaye ya ƙaryata maganar Sheikh Idris.
Ka gaya mu ɗan fim ɗaya tak mai addini. In dai ɗan fim ne, kira mun shi mu masa interview mai addinin tukunna. Mu masa interview, gaya mana mai addinin.
Ba wane shi.
Akwai addinin da babu bin shari'a cikinsa? Kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe mai hukuncin su tukunna ma a shari'ar musulunci? Kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe mai hukuncin su? Rawan shi rawa ɗin a kansa me a kansa? Haɗuwan mace da namiji wadda ba matarka ba, ba ɗiyarka ba, mai hukuncinsa? Rantsuwa da Allah ƙarya mai hukuncinsa? Bayyana tsaraici mai hukuncinsa? Shine tarbiyya. Allah izgili suke, wallahi izgili ne, kuma za su haɗu da Allah. Ku ɓata mutane tarbiyya, ku ce kuma kuna gyarawa saboda kuna neman kuɗin ku. Wannan neman kuɗi da ta hanyar haramu, wallahi suna neman kuɗi ta hanyar haramu, kuma suna yin kuɗin. Allah ne yana kira suna yin kuɗi.
Ina amfani da wannan dama ina baiwa 'yan tamsiliyan mu haƙuri. Wannan babbar magana ce. 'Yan tamsiliya, mun san aro aro shekaru aro aro ana yin tamsiliya, shine drama. Drama iri-iri ana yi na kowane yarurruka a duniya, kowane kabila. Mu ba mu kalubalantan 'yan wasan drama ko Kannywood ko Kanikat ko Kanikat, ba ma kalubalantan ku, ba ma yin haka. A cikinku akwai mutanen kirki ƙwarai da gaske, masu addini, masu imani, masu taimakawa addini. Haka Allah ya kaddara muku sana'a ce. Mu kiran da za mu yi a madadin wannan gidan talabijin, ku sake inganta mana wa'annan dramomi, ku karantar da yaranmu matasa harsunanmu da al'adunmu da ɗabi'anmu da addininmu. Ku musulmai ne, ‘ya'yanmu ne, ƙannanmu ne, abokananmu ne, ‘yan uwanmu ne, a cikinmu kuka fita. Muna yi muku fatan alheri ga baki ɗaya, mu gudu tare mu tsira tare. Inda ba daidai ba a gyara, don Allah a gyara, a gyara.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rond Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.